Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Kunnen Kanawa, tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo maku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. Ga kanun labaran. Sojojin gwamnatin ƙasar Isra'ila sun kashe mutane kusan 30 a lokacin da suka kai farmaki a asibitin Kamal Adwan a arewacin Gaza. Haka zalika za ku ji cewa yayin da al'ummar Ghana ke kaɗa ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasa, can kuwa a Koriya ta Kudu, 'yan majalisar dokokin ƙasar ne ke kaɗa ƙuri'ar tsige shugaban ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sojojin gwamnatin ƙasar Isra'ila sun kashe mutane kusan 30 a lokacin da suka kai farmaki a asibitin Kamal Adwan a arewacin Gaza, a ƙarƙashin wani hari da aka yi da manyan bindigu da kuma hare-hare ta sama. Daraktan asibitin Dr. Ed Sabah ya ce an tura mutane da ba a san ko su waye ba ne a cikin asibitin sanye da kayan aiki daban-daban da makamai da lasifika. Sojojin Isra'ilan sun aike da saƙo ga daraktan asibitin Dr. Usman Abu Safiya da abokan aikinsa domin su fice daga asibitin da suka haɗa da marasa lafiya da ma'aikatan lafiya. Shaidun gani da ido sun ce sojojin Isra'ila sun yi amfani da jirage marasa matuƙa wajen farwa Falastinawa da ke cikin asibitin. Ana kiyaye wuraren kiwon lafiya, ma'aikatansu da motocinsu a ƙarƙashin yarjejeniyar Geneva. Yajin aikin na zuwa ne a daidai lokacin da tsarin kiwon lafiyar Gaza ke durƙushewa sakamakon hare-haren da sojojin Isra'ilan ke ci gaba da kaiwa. Likitan ɗan ƙasar Norway ya yi imanin cewa sojojin Isra'ila na amfani da cibiyar kiwon lafiya a matsayin tarko don kama ko kashe waɗanda suke so. Ma'aikatar Lafiya ta Falasɗinu ta zargi sojojin Isra'ila da aikata laifin yaƙi a Kamal Adwan. Za ku ji cewa yayin da al'ummar Ghana ke kaɗa ƙuri'ar zaɓen sabon shugaban ƙasa, can kuwa a Koriya ta Kudu, 'yan majalisar dokokin ƙasar ne ke kaɗa ƙuri'ar tsige shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol. Dubban mutane suka taru a wajen ginin majalisar dokokin suna kira a tsige shugaban ƙasar saboda barazanar ƙaƙabawa mutane dokokin irin na mulkin soja da shugaban ya yi a cikin wannan makon. Kalaman ba su yi wa al'ummar ƙasar da dama, ciki har da 'yan majalisu, daɗi ba, lamarin da ya haifar da kiranye-kiranyen a tsige shi, inda ya ce ya sa kalaman nasu sun ɗaga hankula da jefa mutane a cikin damuwa. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da bibiyar tasharmu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine farkon zuwan ku wannan channel ɗin tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tasharmu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo.